أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. Ci gaba da karatukanmu na mu'amalat. A yau za mu tashi a darasi na arriba al-mu'awadhi, ma'ana riba a cikin saye da sayarwa. Saye da sayarwa wadda muke yi yau da kullum, to riba tana iya ta shigo a ciki, kamar yadda za mu iya fahimta a karatunmu na yau. Ya harimu bai'ul makili wal mauzuni bi akthar minhu, cewa akwai nau'in abinciccika ko nau'in kayayyaki da muke iya saye wanda auna su ake yi da kilo, wasunsu kuma ana auna su ne da sikeli. To dukkanin wani abu, sawa'un abinci ne ko ba abinci ba ne ba, in dai ana saida shi ne da kilo-kilo ko ana siyan shi da sikeli-sikeli, to bai halatta ba idan za ka sayi wannan abin za ku yi exchange, ma'ana za ku yi masaya, ka ba da abin da ake aunawa da sikeli, a baka abin da ake aunawa da sikeli, to bai halatta ba a yi ƙari a kai. Idan aka yi ƙari a kai, to wannan ƙarin zai iya zama a matsayin riba, kuma riba haramun ce. Misali, kaman da yawan ƙasashen Larabawa, kayan abinci irin su shinkafa, irin su gero, irin su wake da masara da sauransu, ana auna su ne kilo-kilo ake saida su. To idan za ka saida ma wani kaman kilo 1 misali na masara, shi ma ya baka kilo 1 na masara, ya baka kilo na masara, to abin da ya fi shi ne in ka bashi kilo 1 na masara, to shi ma ya baka kilo 1 na masara. Idan ka bashi kilo 2, shi ma ya baka kilo 2. Ko da kau masanya za ku yi, sai dai ya kasance haka. Amma idan ya kasance akwai ƙari, masalan kaman ya baka kilo 1 na masara, kai kuma ka bashi kilo 2 na masara, to wannan ƙarin da ka yi mishi, wannan riba ce, sannan kuma haramun ne, ba a yi. Ko da kau ya kasance ɗaya ya fi ɗaya kyau, ma'ana nau'in ɗaya nau'in su ya bambanta, ƙila misali kamar shinkafa ce doguwa da gajera, to ko da sun kasance haka, bai halatta a yi ƙari ba. Saboda me? Saboda makil ne da makil, ko kuma mauzun ne da mauzun. Ba a yin ƙari tsakanin wanda ake aunawa da kilo, ka ba da abin da ake aunawa da kilo. Ya haramu bai'ul makili wal mauzuni bi akthar minhu, haramun ne ka saida abin da ake aunawa da kilo ko abin da ake aunawa da sikeli, kai ma a baka abin da ake aunawa da kilo ko abin da ake aunawa da sikeli, a yi maka ƙari akan abin da ka ba da, ko kuma kai ka yi ma wanda ya baka wannan abin ƙari akan abin da ya ba da, haramun ne, ba a yi. Ka an yabi a kilogram minal hinda, kamar misali ya sai da kilogram 1 na hinda bi kilogramaini minha, kai kuma a baka kilogram guda 2 na wannan hinda ɗin, to wannan zai iya ƙarin da kai, saboda kai an baka guda ɗaya, kai ka ba da guda biyu, to wannan ƙarin da kai kaman ka ba da riba ne. Falau u'tiya dhahaba almasugu, da a ce za a ba mutum ko za a ba da zahab, ma'ana zinare, almasu wanda an riga an sana'anta shi, ma'ana zinare akwai ɗanyen zinare, akwai kuma wanda aka sana'anta shi aka yi gama aiki a kan shi. To idan misali za ka ba da zinare wanda shi an riga an sana'anta shi, sawa'un misali ko an haɗa ɗan kunne da shi, ko an haɗa barima, ko abun wuya, ko makamancin wannan, ko kuma wanda an riga an gama aiki da shi, an sana'anta shi, ya zama masunu'i, masug kenan, sai kai a baka shi, kai kuma ka ba da wanda ba a yi siyagan shi ba, ma'ana wanda ba a sana'anta shi ba. Tunda zinare dama gram gram ne ake auna shi, gram guda na zinare Da gram guda kaza na zinare. To misali, idan za a baka gram 1 na zinare wanda shi an riga an sana'anta shi, kai kuma za ka ba da gram misali kaman guda 2 na zinare wanda ba a riga an sana'anta shi ba, to wannan shi ma haramun ne. Ma'ana, idan za ka ba da, za a baka giram 1 na zinare, to kai ma giram 1n za ka ba da na zinare, ko da kuwa kai ɗanyen zinare ne za ka ba da. Shi kuma wanda zai baka, zai baka zinare wanda an riga an sana'anta shi. To saboda me? Saboda ai ana auna shi ne, gram gram ne ake auna shi. To idan kai ka karɓi giram 1 na zinare, kai kuma ka ba da giram 2, ko da naka ɗanye ne, ko kuma ko da shi wanda zai baka ɗanye ya ba da, kai kuma ka ba da masunu'i wanda aka riga aka sana'anta shi, to wannan ƙarin da aka yi yanzu riba ta shiga ciki, zai iya kasancewa haramun. Saboda me? Saboda riba haramun ne. Kamar yadda muka sani, dukkanin wata masayar da za a yi, sawa'un ta kuɗi ce ko ta dukiya ce, in dai za a yi ƙari a kai, to wannan ƙarin riba ne. Kuma yin ƙari a musulunci ya zama riba, riba kuma haramun ne a musulunci, ba a yin wannan. Za mu dakata a nan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.